له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatun littafinmu na Riyadus Salihin na babban malami Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala a taƙaice, wanda muka saba haɗuwa a farfajiyar wannan masallaci na wannan makaranta ta Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu a wannan shiya ta Hilin Wanzan, kuma garkan marigayi shugaba Muhammadu Garko, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, wanda da yadda Allah kamar yadda muka saba duk daren Talata in muka haɗu muna karanta abin da Allah ya sauƙaƙe a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Kamar yadda Riyadus Salihin, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddarci mun ƙarƙara hadisi na 10 da a cikin wannan babi na 23, ma'ana hadisi na 198 a ainihin shi Riyadu Salihina gaba ɗaya, wanda da yadda Allah karatunmu zai fara a hadisi na 11 a wannan babi na 23, hadisi na 199 a jerin gwanon hadisan wannan littafi, a wannan dare na 21 ga watan biyu na wannan sabuwar shekara ta musulunci ta 1448. Imamu Annawawi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce alhadi ashar, hadisi na 11 a wannan babi na 22, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare yadda shi gare shi, ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisin kalimatu adlin inda sultanin ja'irin, mafificin jihadi ka waɗi kalma ta adalci a wurin ja'irin shugaba, wato ka gaya ma kangararre, ɗan ta'adda, azzalumi shugaba kalma ta adalci. Muna ganewa? To idan ana maganar jihadi wanda Allah ya hiso, to ita ce wannan kalmar. Duk shugaban da an ka gane babu shi babu adalci, babu damuwa da umarnin Allah ko annabin Allah a cikin jagorancin shi, to da aka samu musulmin da zai waiwayar da hankali ne na rashin adalcin shi a cikin shugabancin shi, na zaluncin shi a cikin shugabancin shi, na yaudarar shi a wurin waɗanda yake wa shugabanci, to wannan maganar da za a faɗa mai, wannan wa'azin da za a yi mai, wannan jan hankalin da za a yi mashi, to idan ana magana adal abin nan jihadi mafifici, to yana daga ciki. Muna ganewa ko? Wato in buka ya gare shi ba, shi raba ka da mazauninka, garinka ko ƙasarka, Saboda ka faɗa mai gaskiya ko ka nuna mai abin da adalci akan shugabanci, ba wani abu ne wurin shi ba. Amma ka iya daurewa da cijewa da ɗaukar duk abin da zai faru ya faru, ka nusassai da cewa to ga abin da adalci, ga abin da daidai, ga abin da ba daidai ba a cikin jagorancin shi. Kaga ba ƙaramin ɗaukan marai ba ne. A saurare shi. Tun ba ma irin wannan zamani namu ba da demokuraɗiyya ta lalata al'amari. Duk iyaka dai ka ce mulkin soja ko? To a wannan zamanin namu za ka isko sojan na sama, amma ɗan ƙasa zai iya ɓaro duk abin da ya ga dama shi faɗa ma shugaban, wanda kuma duk yadda ya ɓaro maganar, wayanda kuma ɗaiɗaikun to sai ka isko suna tsoron abin da zai ji ya komo. Ina fatan mun gane. Haka wannan yana daga cikin jihadi mafifici. Kuma wannan ba wai dole sai ya zan shugaba na kansa, sai ka isko ba wai kishiyoyinta da ɗayan gida ba, hatta mai gida ya koma ƙarƙashinta. Liman sai yadda ta ce. To a jure a gaya mata abin da shine daidai a gidan yana daga cikin mafificin jihadi. Hajiya, kin ga matakin ga da ki ɗauka na Alhaji bai isa yi magana ƙarshe ba, wallahi kin faɗi. Kashi ya game. To a faɗa mata gaskiya, ko ku shine oga ɗin kwata-kwata. Kaga kawai kama karya shi kai cikin zamantakewa da mata ne, la'alla cikin zamantakewa da 'ya'ya ne, sai a faɗa mai abin da daidai matsayi ne na shugaba, wanda kuma duk wanda ya taka ya taku a gida. Wannan yana daga cikin shararar shigantaka ta ɗaya ta kai ta yi, amma ba a kwatanta mata. Wata da tana samun kwatanci ba ta wuce wurin da ta kai. Eh? Allah ya shirya da mu. Hadisi na 12 ya ce, an Abi Abdullah Tariq ibn Shihab likafa. To ya sa ƙawa ta guda cikin likafa. Sai ya ce, ayyul jihadi afdal ya Rasulallah? Shin idan mutum yana son ya yi mafificin jihadi, wani aiki ne? A'a, suna ciki su ma hadda kaso babba. Amma duk irin shugabancin da Allah zai baka, ka bayyana azzalumi ga wannan jagorancin. Malam Muhammadu, to a gaya ma mutum magana gaskiya na ya gyara zaluncin da yake ga waɗanda yake jagoranta, to shi na daga cikin mafificin jihadi. Zaluncin yanzu, duk mai hankali zai yadda, ba sai masu mai yanzu ba a sako musu haƙƙinsu ba. To te zanna ka je yadda an ka kasafa tsakanin shugabannin roha da kingin talakawan roha. Eh? Ka tai kasuwa, ba yi magana diloli aka yi ba, a'a, shi yanzu ka shi ya shirya da kai ga wannan kasuwancin. Kaga ba magana an hana ka ko? Abinda aka so ka yi abin da ya kamata. Dibi ɗan kabu kabu, duk iskan da shi ka sha da shan ruwan da ya kai da ɗari da rana ta yi ta kabra ta yi, duk da talaucin da ya sha mana kai da halin kakane kai, amma sai ka isko mu ma ba ƙanana ba ne. Allah ka shirya da mu, ka gyara mana zukatanmu. Na haka kowane irin shugabanci ka samu, a ganka azzalumi tantiri, aka gaya ma da yawa mata sai suna ganin kamar in ana magana Allah ya ce ai kaza ko Allah ya ce a bar kaza, wata abin da taka ɗauka to ai da maza ake, to maza ɗaya ka son aljanna. Eh? Duk matan musulmi, duk mace musulma ai tana gurin ta samu aljanna. Ai dai mun san garan bawul da kwanan bita ko, sai a mata service, a ba ta kyau.
Da ƙawa da ƙyalli duk ta yi kowace, saboda wahalar da ta yi nan duniya matsayin musulma mai imani, mai bin Allah, mai ɗa'a ga Allah da annabi. Wannan sai ya ja mata Allah ya darajanta ta, ai mata ga. To duk abin da aka ga zai hana ki wannan aljanna, adalci ne a hana ki. Ki ba a zakkuwa isko ki dukin ciya a hanjinki cikin gida, sannan a zo a gwada maki iko. Wani wata kai iyaka bugun gaban ta ke wai ko da an ka auro amarya haihuwar ta tara na haka, yanzu ya za a yi amarya ta zo ta zanna ga gida? Ke ba ki san ba haka nan duniya take ba. Shugabanci ne ka samu, an ga kana gara-gara, to ka gane in an shiryar da kai, cetonka ne an kai. Ga ka ɗauki a hazara ce aka yi maka, ba shi a tunaninmu yanzu ba. In kana ɗan saman wata 'yar kujera, an ka zo ana ma gyara, sai ka fara lissafin masu hasada katuwa na ciki, na gane ɗan baƙin ciki na. Ko abin nan likawa ta yani raƙumi, idza kana min jildin aw khashabin, wanda ina ganin ai ana yi ne da wata da kuma ice ko tamam, likawa kenan. Wa qila la yahtassu bi jildin wa khashabin. Wani kauli suka ce ai ta likawa ba wai sai da wata. Salihin ya ce an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce: inna awwala ma dakhala an-naqsu ala mana wa da' ma tasna'u. Abubuwan da haka marasa kyau, gaskiya ka bar su. Fa innahu la yahillu laka, abubuwan nan da haka ba su halatta gare ka. Thumma yalqahu min al-gadi, ba yau ya gama da shi ya mai wa'azi akan abubuwan da yake mara kyau ba tare da shi, ya zan wanda zai gama mazauni guda tare da shi. Ban sani ba in hankalinku ya kawo. Mazaunin suwa ne, mazauna ce waɗanda aka aikata kaza da kaza na saɓan Allah. Jiya ka zanna da su, ka nuna musu aibin abu da shi tare da su, wataƙila ma kai za a kawo abincin nan, za ka zanna ku sha abin sha tare da su. Ai ana buga shayi ne, ban ga na farko ne ko kuwa shi bai son mai ɗaci, sai a ce mai ai na uku ne koko na biyu, tare da kowa abin da suka bai da kyau. Sai ya ce falamma fa'alu zalika daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd. In dai kana zanne wurin suka ci gaba da aikata ayyukan su miyagu, to sai an waye gari abun nan da su kala, sai ya ci Allah Maɗaukaki yana cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, Allah ya ɗebe mu waɗanda na kahirta a cikin bani Isra'ila, Allah ya ɗebe masu albarka. Ala lisani Dawud, ta harshen annabin Allah Dawudu alaihi salatu wassalam, wa Isa ibn Maryam, da kuma bakin original kama bani Isra'ila. Wa kanu ya'tadun, sun kasance 'yan ta'adda. In ba gane ba, ka dibi shugabannin bani Isra'ila ta yau, ba su ne ke ta gane wa 'yan uwan Falasɗinawa aya ga hannu ba. Ya yi mana ta'addancin. Ya ce kanu la yatanahuna an munkari, cikin zunubinsu sun zan ba su hana mummunan aiki fa'aluhu da sashensu ya aikata. Su bani Isra'ila ba su hana sashensu mummunan aikin da sashi ka aikatawa. In suka isko ka dame dame cikin saɓon Allah ba su. Kuma ire-iren waɗannan tunanin da muke da su, mu ga ana abin da bai dace ba, mu ɗauki mataki matsayin mu uwaye ko matsayin mu yanni ko matsayin mu muna shiya guda ko muna gari guda, saboda damar da muke da ita ga 'yan uwanmu ko matanmu ko ɗayanmu ko ƙannanmu ko yannanmu ko kingin wa'in, a gwada mata taɓara da a cikin wagga mugun aiki da ta kai sau nawa ko guda.
To me aka jira? To ai na dai na gani tana da hankali. A su wa'anda Allah ya turo ma annaba da manzanni mahaukata na. To don me an kai annaba su kai ta yi masu wa'azi? Ko in harkar ta kai mai karo ya kai ki wurin hakimin shiya. Shi da wa Allah don Allah ya shiga tsakanin da mata ta yi. Don ba ta ji wallahi nika wada ba. A to ya kaga wanga ya ƙoƙari ko? To da wanda zaka tawa da matsalar da ya ta ce to a tai wurin uwarta. Don maganin lalura ne yana ga uwarta. Cikin wayan ga wa shugabanni shiritattu suna jibinta kahirai. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ya ce tir da abin da hannuwansu ko abin da kawunansu ta aikata. Aka da mu wannan don mu shiga taitayin mu, gan mu yadda da shirin shedan. Ka san shi shedan ya kowa iya lacca, iya waɗi. Allah malam baran duk wanda zaka cewa ya iya waɗi baran shedan ne. Wai mai gari ne ya tura an ka hana ma'aikata su tara motocin da sun ka ɗauko makamai a kai ma 'yan ta'adda. Da ya ga maci ga ma'aikata, aka ce to kai wai aikin ga da wasaka. Ya ce wallahi shedan ne. Mai gari kaga ya ka babban girma ke nan ba kenan ko? Da Allah ya tabbatar da zaman su fasikai. To Allah ya riga ya ɗebe ma albarka kuma kana jiran sai an ce ma fasiki. Aka riga ka yanki tikiti kawai ka wuce. Wannan ayoyi suna cikin Suratul Ma'ida daga aya ta 78 zuwa aya ta 81. Ko wala tanhawunna 'anil munkar, ku zan kuna hani daga abin da shari'a ke kyama. Wala ta'khudhunna ala yadi zalim, ku riƙe hannun azzalimi. Kenan ku dinga wa'azi. In girman ku ya kai girma, ku hana azzalumi yin zalunci, shine riƙe hannu ne. Kun lura, riƙe hannun azzalumi shi zalunci ta hanyoyi ne daban-daban. Bari wasu yan kidnapping. To cikin waɗanda aka bari gadi akwai wasu masu tausayi. Su haka kawai in Allah ya yanka da rabanka cikin waɗanda an ka kawo, su haka ya kamata a tausaya ma bisa yanayin da kan shiga gare su. Jiya nika saurari wani yana ba da labari, shi ma da an ka kama shi. To su biyu an ka kama su, sun yi kwana da kwanaki suna ɗauri, a ɗaura ƙafafu, a ɗaura hannuwa, ba ka iya kwanci don ba a bari. Can guda daga cikin sai fikira ta zo mai inda duk an yadda. To kun ga an kawo masu ilimi, su yanzu ba su komi sai sun tambaya. Ku kawai sai ku tashi ku yi abu ku wahalshe mu, sai mun tashi mun ba ku kashi. Kayi shigantaka. Allah ya kare mu daga sharrinsu. To azzalumi a kame hannu ne, ko dai a hana shi ko a kare inda zai kai zalunci. Miliyan 25 yake son a tura ma wani don ya sau musu kayan aiki. Ashe shi wannan da anka tura ma miliyan ɗin 25, ashe miliyan 20 ɗin da biyar an ka gani, kuɗin sun tasamma miliyan 29 ko ina ganin 39. Wai kun san duk hanyoyin da an ka to ya kana tunanin ka tura a baka naira 1000, an baka 10,000. Irin yadda mutane hankalinmu ya koma ga kuɗi, kana ganin suna baruwa. Ka tura miliyan 10 an ce za a baka 100,000. Eh? Ga fi aqaran. In kun hana shi zalunci, kuma sai ku tura shi zuwa ga abin da a daidai turawa. Shi wancan da naka baku labari wanda ke cewa an zo da masu ilimi, da ya gane waɗanga masu karatu ne, sai kawai da su abokanan hira ta yi. Tsakanin su sai sun kasa caca.
Wai cikinsu duk wanda ya yarda ya te gari, gada ya naɗa rawani, gayye komi, ya te gari ya yo sayayya, in ya dawo daba, to za a ba shi miliyan 5 ƙasa. Eh, wani da ta cimmawa ya ce ya yarda. Yanzu Allah ya ƙyale shi, duk sai da ya gama sayayya ta, ya hau mashin ya koma ganewa. Da haka azzalumi ba a yadda ka goya mai baya ba. Matsayinka na musulmi, in ba ka karatun addini, ba ka kusanta inda ake karatun addini, sai haka faɗa rijiya gaba dubu, ka rasa yanzu fa banda sallan lami da istighfari ba abin da ya rage gare ka. A ko ba ma a zo an yanke hukunci ba a kashi, kawai a baka cikin ganin arkana a gidan yari. Tun kana da alfanu haka kai gaba ka da alfanu, kai za ka zanna kana roƙon Allah kawo mutuwa. Allah ya kare mu da al'umma. To a samu wasu maƙudan kuɗi a damƙa su ga tahin hannu ne. To ka isko, sai ka isko yanzu hawa wa'azi shi kai shi na faɗin aibin lalurar shi hanyar wa'azin aka yi Malam Muhammadu, ba wai ƙala Allah ƙala Rasulullahi ba ɗaya ne. Wani mafiyancin musulmi mu ganewa abba su yi ba. Wallahi yanzu in Allah ya kawo ta ƴar karan dukiya ya miƙa ma matsayin shugabanta, sai da ka sarrafa ta, ka ɗaura aniya tsakaninka da Allah, so haka ka gyara bayan Allah su zanna albarka. Sau da yawa da awakka za ta mahi ta mallam mai ƙala Allah ƙala Rasulullahi shiga. A yanzu ya isko ka lidan ƙwaya, ka ci riba ta mako 2, a kame ka da sai an anci duk abin da kai wata guda kamin ka samu ka hito ka koma ɗorawa. Wani ya zo ya ce kawa ne wanga mugun abu, don Allah ka raba kanka da shi. Ko ba a kama ka dai hankalinka ba kwance shike ba. A kama ka duk ɗan tare yadda kai sai an kwalkwale ki a sako ka zo ka koma. Da Allah kana ganin inda ana ɗan gama da irin haka, da wasu daga cikin dilolin ba su bar lalura ba. Amma liman an zo an kawo mutum kaya na miliyan 1, an ce karanci ya sayar da su miliyan 20 ko miliyan 20 da wani abu. Shi in ba imani ya samu garan bawul na ƙwarai ba, ai sai ya ga inda Allah ya sallada zuciyar sashen ku akan sashi. Ma'ana duk lokacin da kake zanne da mai saɓan Allah baka hana shi ko baka ba zama da shi ba, hulɗoɗi na yau da kullum kuma ka ci gaba da yi da shi, to sai an waye gari saɓan nan, mugun halin nan nashi ya nashe zuciyarka. Tun kana baƙin ciki a ci gaba da yi baka baƙin ciki. Tun kana cewa a bari a ci gaba da yi baka cewa a bari. Tun kana ganin laihin abin da aka yi a ci gaba da yi baka ganin laihin. Kaga yanzu ba ka yin, amma tunaninka guda da mai yi. Mun gane munin zama tare da masu miyagun halaye, miyagun ɗabi'u. Na haka ba harka bace ka zo majalisa. Duk majalisa dai da ka gane ba abin albarka tare da ita, wala ga ka ce ai ni ina da imani ne, imani na battaqawa hahuna. Ka zo wani saboda rashin addini ka zanna cikin daba mashiririta, kuma yayi ma magana ka ce attaqawa hahuna. Ga Annabi Muhammad yana nuna mana aibin zama fada wadda saɓan Allah kawai aka tabka a wurin. Kuma ya ma magana, to ai ni ban yi, ina ruwana da su, ina la ba hankalin su ba ganin shike ba. To ka jiya, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, in kana zama sai tunanin ku ya zan guda da waɗanda ka aikata wannan abun, wanda kai ka yadda cewa saɓan Allah ne, ka yadda abin da aka yi Allah bai so, amma kana tare da su. To sai an waye gari baka ganin kyamar abu. Yanzu mutumin da bai saba shan sigari ba, to sai ka ce ban sha, amma nan inda an mazauna ka jiddadin burara ta akai, hayaki tashi shi kai, balle lokacin sanyi na, wai sai ya gasa kai.
Ka yi zanna wurin masu gasa kai, sai an waye gari ba warin ba, ko baka an kai kasha ba ta yi ma komi. Harka ta lalace ko ba ta lalace ba? Kaga harka ta lalace. Haka da ka isko majalisi na taɓara, matsayinka na musulmin kirki, ka raba kayanka da su. In ko ba haka nan ba, sai an waye gari duk abin da suka yi ba ka kyamatai, ba ka gudun shi, ba ka ganin malihin waɗanda ka yi. Ba harka ba ce ka ce to ai imani cikin zuciyar shi ke awo. Allah da annabi da sun kai bayanin wagga magana da kai, to su sun ka ce ka guje ma mugun mazauni. Duk ta yawa guda ce da mugun aboki. Irin waɗanga ɗabi'un da suka sha ma matan mu kai. Kana ganin matarka kamar saliha, da ta gamu da mugunya abukiya, wata rana ta ɗaɗɗauko ma wata ɗaukakkiya, sai ka yi zanna kana tunanin shi wai ko aljannu baƙaƙi na shahi wa gabo ya Allah. Babu wasu aljannu, miyagun abokanai ne. Ce ta kwasa kayan mutane da sunan tintilaka, ko ba haka na aka cewa ba yanzu? Eh, ga yini kana sa mace 17 ta shigo gidanka, an zo na an sa kuɗin bashi. Ga yini bata san iyakar hitar da ta yi ba. Wata mace rashin zamanta gida, wallahi miyagun abokanai ne. Ga mako za a tsaro an yi ma wance haihuwa, wance za a kawo kayan an gani ana so na ɗiyarta, akwai bikin haihuwa wanci, akwai zuwa ganin a bikiyan wanci. Ba su da aka ce ma 'yan kwalab ko 'yan wa 'yan kwamiti, ko ba shi da aka ce ba liman? Duk miyagun abokanai ne. Amma saboda kin game da miyagun abokanai, ai to duk shiya kowa ya yi, kai kana cewa ba kai a'a. In duk shiya kowa ya abin ɗiba albarka, ke sai ki yi da ke da su duk Allah ɗebe muku albarka. Kina ji kina gani ki ta lahira, Allah ya saki aljanna saboda kin biye masu. Ke ba komai aka gani mutane na yi ba a ce dole sai an yi. Wani abu wallahi ko na albarka ne, kaga taron mutane ya yi yawa, to ja da baya ka sake shiri kamin ka tafi. Balle irin taron laluran mata. Idan Allah ku dibo, idan an ci mutum bai da lahiya, ba ha matan ka mijin makwabciyarmu ne abba shi da lahiya, shi na sa muke nan asibiti. Yanzu duk ɗaya ku tete ku ce kun wane ya jiki, Allah ya baka lahiya, ku dawo gida, duk bai isa ba. Kawai daga ɗahin ɗahi a mai da asibiti wani madaddala. To ko mata ne da ɗaya ne wacce su ce su can su zanna. Ganin rashin lahiya yana da tsari a musulunci mara da ita. Amma kawai in kana da mata uku, in yi ƙoƙari guda za a bari ta yi abinci, su biyu duk suna can. Ɗiyanka mata tara, in ba hankali ba duk takwas na can, guda gidan mijinta. Shin ko haya ne su ba ta yi da kai? Tunda ba shiru za su yi ba, su ci gaba da rukan ma Allah. Sai ɗan karen rikici da kulkulan gulma har da tankaɗe ne shi gulma ba. Yanzu nan kawai an ga dama a tsare ido, kin ga wance bata taho ba tun da an ka kawo baba yau kwana 7, to in tattaho mi za ta yi wanda ku ba ku iya yi? Duk ba mu iya faɗa shi mu. Sai ya ce summa yal'anukum kama la'anahum. Kaji ba kai da sata ba, amma an ci yanke hannu da hadda kai. Kaga abu ya muni. Ka zanna wurin masu saɓan Allah, ka hana su ka da kai da kace ai kai ba kai saboda kai imanin kana cikin zuciyarka, da su da addame da mai da laihin duk ɗaya mai muku albarka Allah za shi. Don mi ɗaya mai muku albarka Allah za shi. Allah ka ganar da mu. Yace rawahu Tirmidhi, hadisun hasan. Wannan hadisi ruwaya ce ta Imam Tirmidhi, kuma yake cewa wannan hadisi ne hasan. Kun gani?
Yace hadha lafzu Abi Dawud, wannan lafazin da muka ji lafazi ne na Abu Dawud. Wa lafzu Tirmidhi, ga lafazin Imam Tirmidhi nan. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, lamma waqa'at banu Isra'ila, su waɗannan ayyukan na sabo, falam yantahu, banu Isra'ila sun kaki tuba, fajalasuhum fi majalisihim. Dan haka malaman bani Isra'ila sai sun ka kama zama a mazaunayyan game garin mutanensu. Joka da inda abin ya haihu, kana mallamin shiya, watakila malima ko ba kowane tsakani ne da dare ba, abba baka abin da zai cewa mallan gashi na a ta aice ba ne abin cewa ne ko yayi muni, inda sai an sai da daga za a baka abin cewa ne. Eh, ka ji fasiki yana cewa shi mallan ai babu ruwa ne a sha. Ka ganin nan da wa wakaluhum wa sharabuhum, suka ci gaba da cin abinci da su da shan abin sha da su. Fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya sanya son abin da wa'ancan da ke saɓan Allah a cikin zukatan waɗanda ba su aikatawa. Bima asaw wa kanu ya'tadun. Dalilin wannan ɗiba albarkar da Allah ya yi musu saboda saɓansu da suka wa Allah da kuma zamansu ‘yan ta'adda. Fajalasa Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam. Duk wannan bayanin da annabi ya yi yana gince ne liman da ya kawo na sai ya tahi zanne. Da ya zana sai wa kana muttaki'an faqala. Yana gincire sai ya ci la a'a wallazi nafsi biyadi, ina rance muku da wanda raina yake ga hannun shi. Wane ne ran Annabi Muhammad yake ga hannun shi? Ashe Allah na da hannu. Ya hannun Allah shike? Shi na sani, don shi ya san yadda zati ne yake. Sai ce hatta ta'atiruhum alal haqqi ataran. In kaga la'anta Allah bata sauka ga wanda azzanni da waɗanda suka sara makin hana su, kana cikin nuna masu mugun aikinsu, kana cikin nuna masu su tuba su zan nagari. To wannan ko kana tare da su a wannan yanayin, in musiba da bala'in na taho, kai Allah sai ya baka kariya. Kuna ganewa ai? Amma in ka ce a tuni mai yaro na ai da hankalinsu, ai kowa gyara ya sani. Ɗan zamani yanzu in ka ce ka hana shi, in banda ya ɓace ka, ni zai maka? Duk haka da muka zura ma ɗaya mu ido, har wanda adda kingin dama dama da in an keɓo shi ya saura taimaka ma juna aka yi. Wani da ka gani bisa wata barkata, wala da ana cewa muna taimaka ma junanmu, wala da wani bai cikinta. Ɗaya daga cikin uwa yake cewa Allah ku kira su zuwa ga addini, mu ma da ba don kun kira mu ba, da Allah yanzu ba ku san inda muke ba. Kana Muhammadu, balle a ce ɗanka ne ko ƙananka ne, kai wancan ɗan iskan ɗa ne. A'a, to in ɗan iskan ɗa ne, tun da kai uba ne na gari, ba ka wata ya zan na gari. Ba a sallama mashi ɗan uwa, ba a sallama mashi shi. Ja in ja aka yi, ya ja ku ja. Wanda Allah ya taimake ku ka tunani shekarar manzon Allah nawa cikin duniya, wa'azi shi kai ta yi da karantarwa da nasiha, ba shekara 23 ba. To kai shekara nawa kai kana kwatanta ma ɗanka, ku kina kwatanta ma ɗayaki? Ko garanti an ka baka don kayan waɗa yau dole ne shiga ne. To kai ka shirya wat ka yi tukutance kana addu'a Allah ya shirya maka. Kuma ka ce ni ta yi can na ga ka ga duniya, a sha ita duniya ma da kama da ka biɗa. To kai ba ka hankuri da abinka.
Allah ya shirya mana. Wani dattijo ne Allah ya jarabi ɗan ɗane da ɗauke-ɗauke. Ke uwa sai ki hasa ko sai ki hasa sai ki aza hannu ga kai. Wallahi ɗan gaba bisa kai ne shike shika waɗanga ɗauke-ɗauke ba. Wataƙila dai wasu babbakun iskoki an shiga mutane, to da kaji mace na magana sai an shiga wurin mutane. To wallahi ka tayi tsaye ga qul a'udhu bi rabbin nas da bi rabbil falaki da ayatul kursi. Yanzu wallahi wurin bokaye zata. Allah wurin bokaye ta yi. Sai ya ce mata, shin ɗan nawa ne? Ta ce naka ne. Ya ce to me ya kaso? Wa a tashi tsaye a shiga mutane. Allah ya taimake da ta yi hankuri ta bar mai lalura. Yanzu kai wannan lalura ta zan labari. To da haka ka ta tafa a ta yi tabirin kyaɗuwa wurin bokaye ta kashin kuɗi da na rance da bashi da sai da 'yan guntayen kuyi da abin da ya kama da haka. Duk ta waye gari ta ce duk abin da ta ɗaure babu wanda bata sayar ba. To shawara abba ki je ba. Don haka hanawa aka in ana abin da ba daidai. Firitu shayaɗi wal jinni su yi da shi. Kuma ka dawo ka ce bakin ciki ne ya hana ka kwana. Muna ganewa. Amma in kuka zo kuna hanawa, la'alla sanadiyar wannan ƙoƙari da kuka sai Allah ya tausaya muku. Allah ka tausaya mana, ka shirya mana da yaranmu. Qawluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum, ku tausasa musu. Don mutum na saban Allah ba kyama ce aka yi ta ƙarshe ba. A nuna mai wala halaka babu. Don haka in kana gyara haka zan mutumin kirki ka zan. Yanzu wanda za a ce ka ka biɗi mata, son haka ka biɗi son kowa ƙin wanda ya rasa, ba haka nan namiji yake ba. To yanzu kana mashayi wanda ka ɗauka ɗaya ci kwankin son kowa ƙin wanda ya rasa ya baka. Ba da ka kai kana magana ba sai a ce sama shike gadar da mu. Da haka mun ƙoƙarin jawo ɗan uwanmu, don mutum yana yi ba daidai ba, to ga a sallama ma shi ɗan shi. Ka lura inda duk kuna ƙoƙarin kwatanta ma wanda a bisa wani layi mara kyau, to za ka isko in dai yana tare da ku to bai wannan abu. In dai yana tare da ku ba shi ne. An ci gaba ko an yi baya? An samu ci gaba. In dai ya gane ba ku so, ba ku son kuma yana yi, ba ku jin daɗin yanayin da yake ciki na abin da yake mara kyau. Sai shi ta tsugunnin da ba a sa shi ba, tsugunnin da ba tsari ba tutu. Sai ya gamo ka isko shi da ya kwalba wani ɗan turare na nuna ya ƙaramar kwalba mai ɗan ƙanshi, shi sha hannuwa, shi sha leɓo ko da baki da huska, shi dai hito shi ɓadda sau. Kuma ita abu in ta riga ta ci jiki ne ba ta ɓacewa. Yanzu me yasa ya tashi da wurin ku? Nan ya san ba ku so. Da amma in kun mai ga ka ga duniya ba, ya kamata a yi da shi, a yi da shi. Fala Allah sanadiyya haka nan Allah ya shirya muku da shi. Mun gane? In kana haka nan kaga ba a ganin ɗiyarka tana ta rabe-rabe. Wai ka ce sai ka kashe ta don ta ce ba ta zama gidan miji. To wacce ma in ba ta son zama gidan miji sai an tilasta ta. A musulunci ba a auren dole. Shi na sa duk yadda kaka son wance ta aure wani, ka gaba ta so, kwantar da hankalinka. Jawo wanda kika so amma wanda addini ya yarda da shi. In kan kika wanda addini bai yarda da shi ba, to wannan duk yadda za a yi sai dai a yi. Amma yana son addini, yana da kyawun ɗabi'u. In dai tana so kuma ta nuna tana so, to batta ta aure abinta. Don annabi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda kun ka yadda da addini da kyawawan ɗabi'u ne, in ya zo gidanku to ku bar tambayar cewa mashin nawa gare na kabo kabo, yana da Avensis wanda yaka zuwa Sokoto ya ɗauko kaya kai Kwanni, ko Avensis Avensis gare shi, ko yana da ruhar da aka kawo mai masu suka shina sayarwa.
Wani irin shago gare shi? Kun san yanzu can mun ka mutu. In mutum na son ɗiyarka sai ka kama tambayar kasuwanci ne. To wacce ma da yana da ɗan akwakon sai da 'yan litocin mai yin kuɗi, wacce? Wacce don yana zuwa ran Lahadi yana yin dako, shi samu kayan arziki ne, shi ci na ci, shi aji na ajewa, wacce ma bai yin kuɗi? Wacce ma kaba kaba aka bashi yana yi, duk mako ya taya kai return, ɗan abin da ya rage shi kuma ya san yadda ya yi, wacce ma bai yin kuɗi? Eh, a cikin kyakkyawar ɗabi'a shine ka tashi ka bi ɗan makanka abin da za ka samu bakinka na salati ko. To duk yana da. Wacce ma tun da bai da ɗauri ɗauri na kuɗi, shi kenan yanzu ba a bashi aure. Mun koma 'yan aure kuɗi. In dai ya ce yana so, to in dai yana da kuɗi, in naman mutane shi ka ci, to sai ya auren mai. Can da abokanan uwa da dangi a kama ca kai wance ta dace, sai ta ta kutsa gane cewa shi akwai matsala. Ya biyo ta da. To tun jin kira har ya ganta, kuɗi ne 'yan kare na ji da huɗu zai dinga tura mata. Da duk ya zo hira, ƙaranci abin da zai bata 50,000. Kawai ɗan ji daɗi. Da ya ji an ce, ai kakarta tana can asibiti ta ɗan kwanta, amma mai kai da ita gida. Da ya zo wurin gaida uwar da kuma cewa ashe tsoha ba a da lahiya, ya samu 100,000 shi sauƙi. Don haka da wasu ka kai Malam Haruna. Sai an bashi, sai ya ci gaba da gwada masa rakuwa ta shi waɗan duniya ne. Ta yi wata kaza ba ta gan shi ba. A? To ba kuɗi kice kina so ba. To an baya kin ba da ɗaya. Riban ta tashi da bayi. Shin ke wance halin baki da baki aje komi kaji. Abinda ta kani da za ta tawowa bai baka ta kuɗi ba. Ya kiya kin tsoce ta binki tun kamin ki kai mai ɗaya. Wallahi mu damar da kanmu ga abin da manzon Allah ya aza mu gare shi. Sai mu zamna lahiya kuma zuriyar mu ta zanna lahiya. Yana da addini, i. Yana da kyawawan ɗabi'u, i. To su ne annabi ya ce mu diba. Don haka a bashi arziki na Allah ne. Yana turin baro, in Allah ya ga dama, wanda ka azo mai kayan ya ga dama ya buɗe shago ya ce zo diba. Kaya kan farashi, duk abin da ka samu ka kai ta harkarka. Shi koma abin kwatance cikin mutane. Kwasan wani ɗan dako ne, amma yanzu shi a babban dila wuri kaza. Saboda Allah ka bayawa ko? Ɗan kaba kaba nawa ya kai ga abensus? Mu a nan kuna kirge su. Kina iya auren mai kuɗin, sai kun zanna an fara badage badage, masha Allah, barakallahu. In Allah ya ga dama kuma network sai ya ɗauki. Ana nuna ana haka ko ba haka nan? In ma baki hankali ba sai a jewa maki jidali. A ce wallahi da farar ƙafa ta shigo gidan. A to kamin ya aure ta ba fa gani yadda harka take tahiya. Amma yanzu kiri-kiri duk kasuwancin sai ka taho gida ka isko shi bai hituwa sai a zahar. Yanzu ai yara ka zuwa suna buɗe shagon. Kin ga jidali kuma wani sabo ya cin maki. Wallahi mu dogara wannan babi na 23 yake cewa Abubakar Siddiqu, waga magana ta manya ce. Abubakar Siddiqu ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, kaga ba ma musulmi ba dai. Ya ce, innakum taqra'una hadhihi al-aya, kuna karanta wannan aya da a cikin littafin Allah ta'ala a suratul Ma'ida aya ta 105, da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, alaikum anfusakum, ku kamma kanku, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Allah yake cewa wanda duk ya ɓace ba zai cutar da ku ba in ku kun zan shiryayyu. Zahirin aya haka yake ko? To shi ne inda duk mutane sun kaga azzalumi, falam ya'khudhu ala yadayhi, sun ka ƙi riƙe hannu ne su hana shi zalunci, aw shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu, to yana kusa Allah ya game su da azaba daga waje ne. Da su ɗin da sun haga azzalumi su hana shi zalunci suka ƙi hana shi, da su azzaluman Ko shi azzalumin, in balbalin bala'in da Allah zai saukar ma shi azzalumin ya tashi zuba, to sai a haɗe da su da na hana shi da shi ɗin da ya zalunci duk a cire kuyi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanidin sahiha. Tarin wa'annan malaman sun hidda wannan hadisin da isnadai ingantattu. Kenan wannan hadisin yana da isnadi ba guda ba. To duk isnadan hadisan ingantattu ne. Malam Muhammadu, mun gane karatun?